Ce kaga Allah isa, kaga Allah isa, ka kiyaye ta. In aka ce ma Allah ya isa, wani sai ya ce an yi tahi dubu, ai yake nuna ta kama ka ne. In dai za a ma ka yarda, to ta kama ka kenan. Ku lura jama'a, wani sahabi yayi, malaman tarihi suke kawo kissa wani sahabi da ya wata dubara. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo wurin yaki, Annabi ya jera mutane, wurin daidaita su, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gani ba, yana riƙe da wani mashi, sai bashin ne ya taba wani sahabi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to jama'a, gashi mun zo za a yi yaki, ba lalle ba ne kowa daga cikin mu ya koma, mu nemi gafara da kuma yafiyar juna. Duk wanda ya san na mai wani abu wanda bai ji daɗi ba, yayi magana, in haƙi ne in bashi ko wani abu. Wani ya ce, ya Rasulullahi, gaskiya ne akwai wani abu da kai mini ina riƙe da shi. Kai tsaye abin zaka ji nauyi ko? Annabi da kanshi, wanda shiriyar ma addini a hannun wa samu? A hannun shi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya ce yafi uwa yafi uba. Kai karan kanka in aka ce ga mutuwar ka ga ta Annabi, Allah ya nihi inda Annabi zai tsira kai wannan. Kuma sahabbai sun yi haka aikaci. Akwai sahabin da ya ga an ɗana kibiya bai iya ture ta, kuma shi saboda mutunci ba zai iya ture Annabi ba, Annabi ya faɗi, sai ya tsaya, sai kibiya ta same shi mai dahi, sai ya mutu. Da Allah dubi irin son da suke ma Annabi. Amma ya ce, ya Rasulullahi, gaskiya ka taɓa sokana da mashi, ba mamaki baka gani ba, amma ni na riƙe. Annabi ya ce karama. Ya ce, ya Rasulullahi, lokacin ni jikina a buɗe ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina ne yake buɗe a wurinka? Ya nuna cewa ɓangaren shi kaza. Annabi ya buɗe, yana zuwa sai ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbace shi, ya ce, ya Rasulullahi, na riga na yafe, amma ba na tsammanin zan koma gida, ina tsammanin zan yi shahada. Nake son ya zama ƙarshen mutum da na haɗu da shi a duniya shine jikinka mai tsarki, ya Rasulullah. Mahallu shahid, dubi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ce yanzu wannan ka musulunta a hannuna zaka min kaza ba, kar ka yarda. Duk wani wanda aka ce haƙin shi ne, wani zo, in shi ya ce yafi haƙin shi ne, shi ya ce. In ya ƙi yafewa haƙƙin shi, kana da dama ko dai ka aji shi ko kuma ka haɓaka wannan haƙƙin nashi. In ya lalace, kai zaka biya, in ya ƙaru, kai za ka bashi kayan shi. Misali nan mun gani a cikin Riyadus Salihin, akwai wani bawan Allah wanda duniya ta zo, gashi a cikin kabari amma yana hangen duniya, dan halin da suka shiga kabari ne. Annabi ya ce wasu mutane guda uku cikin al'ummomin da suka gabace ku suna tafiya, sai hadari ya taso, sai suka shiga kogon dutse, sai wani dutse ya zo ƙarami, sai ture bakin, baya turuwa dutsen nan. Ɗaya ya ce ba abin da zai hudda mu sai dai mu yi tawassuli da ayyukanmu na gari. Ɗaya ya yi tawassuli da kamun kanshi, rishin yin alfasha. Ɗaya ya yi tawassuli ga kyautatawa iyaye. Ɗaya kuma ya tawassuli da amana shi. Me amana da ya tawassuli da ita? Leburori ne ya kira suka yi mishi aiki, bayan sun ƙare aiki.